Jama'a, na farko ina so ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, shi da ya tar da mu haka da yawa haka a siège ɗin Commune 3. Jama'a, mun gode muku. Kuma ina so in ma dogari da duka 'yan Commune 3, Coalition Cap 2021, ACC da FRC godiya da suka yi mana wannan taro a lokaci kaɗan. Jiya ne muka ce musu muna so a yi taro yau, kuma ku diba yau abin da taro ya bada. Jama'a, mun gode. Amma ko da ma mu 'yan Yamai kun birge mu, 'yan Yamai kun birge mu, saboda guri kun ba su kashi, kun ba su kashi. Mun tattake su. Lokacin da muka je zaɓe deuxième tour, suka ce ba mu da kuɗi, muka ce oho dai, amma mun yi ku yawa. Suka ce ba mu da ƙarfi, muka ce oho dai, mun yi ku yawa. Suka ce mun gaji, muka ce oho dai, sai mun kada ku. Tun daga Gingimi har Makalondi mun kada su. Tun daga Agadez har Torodi mun kada su. Allah ya gwada mana abin da muke kai shekaru da shekaru, muka ce wannan mulki 'yan Nijar ba su son shi. Shekaru da shekaru muka ce azzalumai ne, mun gaji da su, kuma in lokaci ya zo za mu hukunta su. Yi lokacin nan ba su yarda ba, sai suka kai magana ɗan yara ce wannan, ba ta ci. Amma mu lokacin da muke gan shi, mun san abin da ke cikin zuciyar 'yan Nijar shine bakar wahala da gajiya. Ɗazu dogari ya gai ya ce abin da ya sa ba mu yi wani shagulgula ba saboda mutane an kashe su, 'yan uwan ba iyaka. A shekara 5 wannan ƙasar mutum wajen 4,000 aka halaka cikin wannan. A shekara 4 ko a shekara 5, a koda yaushe aka kashe 'yan Nijar, wannan gwamnatin ba ruwan shi, ba abin da ke damo shi, ba wani kuka da yake, ba wani jin zafi da yake. A wannan mulki ba a taɓa talauta 'yan ƙasar Nijar ba kamar yadda aka talauta su a wannan mulki. Ɗazu abokaina sun gai ba abinci, ba makaranta, ba shi lafiya. Wannan mun san da shi, kuma shi ne 'yan Nijar suka yi unhwani da shi lokacin zaɓe, muka je muka jefa ƙuri'a muka kada su. Amma mutane suna gani abin da ake so a yi shi ne ƙwace. Shi yasa muke kiran ku ran samedi, mu je mu da yawa mu gwada ma duniya mu ne muka zaɓi Muhammad Usman, kuma ga inda gaskiya take. Haka nan ne. Ina ji mutane wani bi cikin WhatsApp suna cewa a yi kaza, a yi kaza. Mu inda kuke nan mun wuce nan, muna gaban ku. Haka nan ne, ku saurara ku ji. Abin da ya sa muka maida samedi, wata dokar zalunci ce suka aza. Suka ce in za ka yi jerin gwano sai ka aje rana kwana 5 ko kwana 6 kafin ranar ka yi shi. Kuma an ce sai ran samedi. Shi yasa muka bi su a hankali, muka ce doka ta ce, to mu yi doka. Amma abin da kuke gai mun hi ku ji shi, abin da kuka yi niyya mun hi ku niyyar shi. In kokowa ce muna gaban mu shirya. Kenan wanda suke shirya kokowa, lokaci ya yi alwato, to yanzu ne ku huto mu je mu gwadi samedi. Babu sanda, ba mu bugun kayan kowa, ba mu bugun kowa, ba mu zagin kowa, ba mu taɓa kayan kowa, ba mu taɓa kayan kowa ne, amma za mu fito har ba iyaka don wannan gwamnati mu gwada mishi ba za mu bari ya yi abin da ya ga dama ba a cikin wannan ƙasa tamu. Abin da ya sa suka zo Nijar saboda akwai doka, saboda akwai doka ne suka zo Nijar. Amma wannan mulkin ba ruwan shi da doka. Shekaran jiya a bakin Place Toumo, mata shekarar su 50, shekarar su 60, ba su kai su 30 ba, sun zauna bisa hanya, sai ku ce ku gusa, ko da ku jaye su ne. Amma dan a gwada mutane ba su da mutunci, an wulakantar da su, kama su aka yi aka je aka yi. Shekaran jiya da sati 2 wajen mutum 500 aka kama aka yi a cikin garin. Kaga an ce Hama Ahmadu yana nan, ina Hama Ahmadu wancan? Yana so an kama shi ko? Ina duka masu jagorancin jam'iyyoyin mu mayya mayya, ba an kama su ba? Demokrasiya ba ta ba gwamnati izini ya ce wanda ya ga dama zai kama ya bar wanda yake so. Mene ne mutane ba su yi ba a wannan ƙasa? Ya aka raba shari'a? In ka ji an ce shari'a to ɗan adawa ne. Amma kai in kana da mulki, ka gayi abin da ka ga dama, ka ce abin da kake so, ka yi abin da kake so. To da gare mu ne, in muna so mu hana su, in muna so su yi hankali su yarda da mu, sai mun tashi tsaye, sai mun huto, mun gwada ma duniya muna da yawa. Ran samedi wanda suke nan kowa ya je ya huto, mu je mu yi tahiya cikin lahiya lau. Amma kafin mu zama mutane da yawa sai mun yi aiki.
Daga wannan commune 3 kowa ya shiga aiki, mu huto mu da yawa ran samedi. Mata su zo, matasa su zo, lattizawa su zo, kowa ya zo, mu kama tahiya, mu sa Mamman Usman gaba tun daga Place Toumo har Place. Wannan tahiyar samedi gwadi ne. Duk zahin da muke ji, duk ciwon da muke ji, duk zaluncin da aka mana, mu gwada shi ran samedi mu huto. Kokowa ga da muke, mutane su huto a sako mana su, sai in sun ga duniya ta huto. Saboda in duniya ba ta huto ba, sai su ce ai kun mance da su kuma kun bar su, kuma haka nan ne suke so. Kenan masu maganar WhatsApp ko wani Facebook, ka jama'a, a huto ba. A huto, a huto ran samedi, a huto ran samedi. Kuma daga samedi mu gaya muku yadda za a yi, ba mu bari sai gaskiya ta tabbata a ƙasar Nijar. Kenan ni kiran da nake shine, mun kai wajen mu 200,000 da muka je muka jefa ma Usman ƙuri'a nan garin Yamai. An ga ƙuri'unmu ko? An ga ƙuri'unmu, yanzu a ga ƙawahunmu ranar samedi. An ga ƙuri'unmu ko? To a gane mu ranar samedi, duniya ta tabbata mu ne muka yi nasara, ba su o'o ba da suke so su mana ƙwace. Jama'a, na gode. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya kare ƙasar mu Nijar. Kuma wallahi za a yi kokowa sai bakin inda ƙarfi ya ƙare. Ba wanda zai ba mu tsoro, ba wanda zai hudo mana idanu, ba wanda zai hana mana magana a cikin wannan ƙasa ta mu. Assalamu.